Malamin da zai biyo mishi baya shine shugaban kwamitin masallatai na ƙasa, Ustaz Colonel Adamu Girbo retired, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Bashir Muhammad Kumo daga nan jihar Gombe ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة مسلمين. Bayan godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki mai kowa mai komai, ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka. Muna gode masa subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa ne da kaddarawarsa da saninsa muka halarto wannan masallaci namu mai albarka domin mu gabatar da wa'azuzzuka a ƙarƙashin shugabanmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna godiya ga Allah kan wannan ni'ima da ya yi mana. Muna salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da matan gidansa da ƴan uwansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Muna kuma gabatar da addu'o'i ga iyayenmu, kakanninmu, malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Musamman manyan malamanmu da muke da silsila tasu, wanda muke gudanar da wannan wa'azi akan silsilar su, Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Shehu Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, duka wayannan bayin Allah sun koma ga Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Manyan malamanmu da muke tare da su yanzu ana ta gwagwarmaya ta yaɗa addinin musulunci dare da rana, birni da ƙauye, a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna yi masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa himma, Allah ya ƙara masa ƙwazo, Allah maɗaukakin sarki Ya taimaka masa akan abin da yake nutar da mutane na ilimi, da shi da mataimakansa guda biyu, da majalisu guda biyu da suke taimakawa, majalisar agaji da ta gudanarwa, da kwamitoci, da bayin Allah masu taimakawa da dukiyar da Allah ya ba su, da waɗanda suke taimakawa da ilimin da Allah ya ba su, da fahimta da matsayi. Duk abin da mutum yake taimakawa addinin musulunci da shi, muna haɗa shi cikin wannan addu'a. Allah madaukakin sarki ya sa yanda muke gudu tare mu tsira tare har cikin gidan aljanna firdausi. Yan uwa musulmi, wa'azi yayi wa'azi. Tun jiya ana bugawa, har yanzu gashi gari ya waye kuma an ɗora. Amma abinda nake so in jawo hankalin mu, Ahlus sunna, su kaɗai nake kira. Ahlus sunna, idan kuka lura, malam ya karkatar da akalan wa'azi yanzu zuwa ga tauhidi tsintsa. Dama kuma an bar tauhidin ne, shi yasa har wa'yansu muka samu shigege waɗanda suka zo suna ta lalata abin da tsarin magabatanmu suka yi. To mala ya ce, a to shikenan, abin da bature yake cewa back to square one. Domin koma yanzu za a yi magana akan tauhidi tsintsa, babu ɗaga ƙafa. Yan uwa musulmi, mu abin da muke takama da shi, muna da isnadi. Shehu Usmanu Dan Fodiyo shi ya fara ragargaza wa'azi da rubuta littafi a Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Bid'ati. Dan uwansa Abdullahi Gwandu ya zo ya dora akai, ɗansa Sultan Muhammad Bello ya zo ya dora akai, malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya zo ya dora akai, malamin mu a Sheikh Ismaila Idris ya zo ya dora akai. Yanzu gashi Allah ya sa ya kaddari a Sheikh Muhammad Sani Yahaya ya zo ya dora akai. Wannan silsila wanda duk ya kauce mata sai an ga wallensa. Saboda haka muna nan akai tauhidi wanda malamanmu suka karantar da mu shine tun daga mai alar yace awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Magana ya kare. Farkon abin da ke wajaba akan mumini mukallafi ya inganta imaninsa. Malam yace ya za a inganta imani? Inganta imani ta hanyar gyara kalmar shahada. Mai risala da yazo yace babu matan iqu bihil alsinatu, duk abin da harcinka zai faɗa na tauhidi na ibada, sanda mai duk abin da zukatanka na niyya ne na menene, duk abin da zuciyarka za ta kulla, mai risala ya riga ya faɗa. Wata duk abin da gaɓarka za ta yi aiki na ruku'i da sujada, to shikenan a mai risala ya riga ya faɗa. Malam, barin baka wata satar amsa, in ji masu faɗan haka. Duk wanda ba ɗalibin hadisi ba, idan ya rungumi hadisi sai ya sha wahala. Kai ba ɗalibin hadisi ba, ka zo ka tsaya gaban mutane ka ce Buhari, Muhammad Buhari, haddasana wani, haddasana hadisi bane. Abin kuma yana da tsari. Ɗaliban hadisi hadisai suke karantawa, ɗaliban fikihu fikihunsu suke karantawa, ɗaliban tafsiri tafsirinsu za su mai da hankali a kai, ɗaliban nahawu nahawunsu za su yi ta yi, ɗaliban luga lugan za su yi ta yi, ɗaliban duk kowa da irin fannin da Allah ya sa ya yi tafsisi a kai. Idan ka tsallake ka ce yanzu yayin hadisi ake yi, za ka karanta wa mutane hadisi na 3557 a cikin Buhari, hadisi na 5600 a cikin Muslim, hadisi na 740 da, to wannan ai ba ilimi ba ne. Waye zai yana haddata figures? Wallahi ilimin hadisi diraya ne da riwaya kawai. In ka san su ka san su, in baka san su ba baka san su ba. Kai yanzu ga alaramomi suna zaune, yanda wani dan bai ma kai yanda ya kai ba ya zo ya faɗi wani abu a yi kabbara, alarama ba zai iya ba. Amma in aka kawo aya to sai dai alarama ya gyara, amma ba shi wannan mutumin ba. Don mai alarama ya haddace, mu kuma ga mu ba mu haddace ba. To saboda haka jama'a, wannan tauhidi dole ne a koma a kai.
Dole ne mu riƙe littattafan magabatanmu. Wallahi idan mutum ya je yana wani malami a Saudiya bana ya kira mu walima a gidansa yadda suke yi. Muka taru, mutanen jihar Bauchi za su mini shaida suna ciki da wa'yansu mu da yawa. Da muka je muka jeru a gabansa, sai ce kowa ya gabatar da kansa. Sai wani ta ce ni ne limamin kaza mai huɗu ba a wuri kaza, wani ce ni ne da'i ya du'o tata Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, wannan ya ce tata wace ce wace ce, wannan duk muka gabatar da kanmu. Sai ya ce to bari in gaya muku wani abu, dukkan ku malamai ne. Muka ce to muna dai fafata. Ya ce akwai Jami'atu Ummul Qura, shi profesa ne a wannan jami'a. Jami'atu Ummul Qura akwai ta a Makka? Muka ce eh. Yace kowane shekara muna fidda adadin ɗalibai dubbai a ba su certificate. Yace in ka je Madina akwai Jami'atul Islamiyya, suna fidda ɗalibai dubbai. Yace in ka je Misira a Jami'ar Azhar suna fidda yayi ta irga mana jami'o'i da yawa. Sai ya ce to ga tambaya. Muka ce to, ya ce to ina suke duka? Ina da'awa? Ina komawa ga addini? Ina kira? Kowanne mai shiru. Yace to kun san dalili? Muka ce a. Yace ilimi kaɗai ba zai isa ba sai da tarbiyya. Ka zazzaga mutum ilimi yana da digiri 3 ba shi da tarbiyya, ba zai iya jagorancin mutane da kamai ba. Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya bai da digiri, amma yanzu albarkansa ya wuce mai digiri 100,000. Sheikh Muhammad Sani yana da digiri, masters ne gare shi, amma da yake ya ɗafi ilimi daga malaminsa a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, shi kuma ya ɗasa daga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, shi kuma ya ɗasa daga malamanta magabata. To sai kaga albarkan abin, akwai tarbiyya, tarbiyya mu suke yi. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ya zo ya ce to ba a tarbiyya da ka, sai rubuta littafi Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Wallahi masu wazi da yawa ba su san littafin ba ma yanzu, kuma ƴan izala ne, kuma suna hawa mumbari nan su yi magana. Baka san manhajanka ba, baka san me aka karantar da kai ba, yaya zaka zo kana karanta wa mutane life history ɗinka kana tsammani shine wa'azi? Ba shi ba ne. Mu muna da manhaja, manhajar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, da ya kawo Sheikh Ismaila Idris da ya dubi littafin, mala ya ce wannan littafi bari a karantar da malamai ko za mu samu su dawo su bar ɗariƙar Tijjaniya da ta Ƙadiriya, mu haɗu mu gina sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Shehu Usman ya bar mana a wannan nahiya ta mu. Sai Sheikh Ismaila Idris ya duba littafi ya ce, malam wannan littafi ba za a bar shi, malaman nan sun sani sun ƙi ne. Saboda haka sai kawai Sheikh Ismaila Idris ya je yayi ta fassara littafin a masallaci, kowa ya ji, da ɗan ɗariƙan da wanda ba ɗan ɗariƙan ba, da muridi da wanda ba muridin ba, da shehi da wanda ba shehin ba, da waye, duk da ya fara karantawa. Wallahi shimfiɗan littafin da aka fara karanta shimfiɗan kawai sai kowa hankalinsa ya kwanta. Da aka fara zazzaga gangan jikin littafin shikenan sai hankali ya tashi, a kashe shi, a yi masa kaza, ba abin da ba a yi ba. Littafin yana nan. Ɗaliban ɗan Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna malamai, wallahi wani kace masa ina Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a bai sani ba. Sai ka zo kana karantawa mutane, in ka je gari kaza sun iya soya ɗan wake, a gari kaza kuma sun iya soya doya, a don Allah don Annabi ina tauhidi ana? Jama'a a koma tauhidi. Malam ya ce lalle a razaz daga tauhidi. Ina mai maulidi zai samu gurbi idan da ana karanta da tauhidi? Ina mai kada ganga a masallaci zai samu gurbi idan da ana karanta tauhidi? Ina wanda yake shi A ɗan haƙiƙa ne zai samu gurbi idan ana karanta tauhidi. Wallahi mu karanta tauhidi. ‘Ya'yanmu yanzu sun fara tafiya, wai su ce to ai cin yankan mushrikin ai duk ɗaya ne. Cin yankan mushriki duk ɗaya ne. Ga Ibrahim Bawa Kafancan yana zaune a nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, irin wahalan da suka sha da jifa da duka da ɗauri da komi, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tsaya da kafanta yanzu. Yanzu ka zo ka ce wai za ka ci yankan mushriki, wai duk ɗaya ne, za ka bi shi sallah. Wani ma ɗan izala ya ce ni inda na samu masallaci duka sai in yi sallah. To shikenan, duk inda ka samu abin da ba daidai ba sai ka rataya aqidanka a jiki, shikenan ka mutu kana kafiri. Ka bi kafiri sallah. Sallah kan ba ita ce komai a cikin addini ba. Idan ta yi kyau, addini ya yi kyau. Idan ta lalace, addini ya lalace. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan mutum ya mutu yana wani abin da ba annabi ne ya zo da shi ba, ya mutu kafiri, zai shiga wuta. Idan ka bauta wa Allah da abin da wani abu sabo wanda ba annabi ne ya zo da shi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka mutu wuta zaka je. Idan ka bauta Allah da wani abin da wani ya kirkira ba ainihin yanda annabi ya zo ya koyar da addini ba, idan ka mutu, ka mutu kafiri. Za a tambaye ka lahira ce, min aina laka hada, ina ka samu wannan? Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya taimake mu. Za mu rufe da wa man yabtagi ghayra al-islam
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Akwai al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
La ikraha fid din.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Yawa, duk sun tafi da mai fassarar da arama. Alhamdulillah, mun saurari shugaban kwamitin masallatai na ƙasa, Ustaz Colonel Adamu Girbo retired, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine mataimakin sakataren majalisar malamai ta ƙasa kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Borno, Ustaz Madu Mustapha daga Maiduguri, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Sani Bala daga Gombe ya zo ya.